Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni kashi na 11. Kina da kowa tun daga ni Ubangiji ya mallaka maki tun lokacin ma baki daga cikin hankalinki. Ni ne ɗan uwanki, ni zani zame maki uba da uba. Alƙawari ne in dai ina raye ba za ni bari a cutar da ke ba. Ko da za ni rasa rayuwata ba za ni bar ki a wulaƙanta ki ba. Annur ya ƙarasa maganar nasa cikin murya mai nuna abin da yake faɗa ɗin daga cikin zuciyar shi yake fitowa. Girgiza kai ta yi tare da kuma yin murmushi wanda ake kira yaƙe ka kuka ciwo. Kayya, baka san wace ce ainihin matarka ba, da yanzu zaka datse igiyoyin da ke tsakankaninmu. Ni ba wanda ake tausayi bace ba, kowa gudu na yake. Kowa ya tsane ni, ko da mutane lafiyar su lau, in dai na bayyana a gurin tabbas ko bala'i ba zai aikata abin da nake aikatawa ba. Za ku ji tarihin rayuwata mai cike da abubuwan ban mamaki da al'ajabi. Shin kun shirya jin tarihin rayuwata? Ta ƙarasa magana tare da kallon su da kuma runannin idanunta. To masu sauraro, kamun mu faɗa daga jin al'ajabin labarin da Annur za ta bamu, nake son ku ɗan saurari wannan tallai daga Muradin Zuciya TV da ta bamu domin mu ɗora mata. Bismillah ku.
Ina son jin labarai masu daɗin gaske.
To shakurminki, kayanki sun tsinke akan kaba, domin kuwa wata sabuwar tashar YouTube mai suna Ku Karkaɗe Kunnuwan Ku Ku Sha Labari ta faso gari da zafafan labaran soyayya da saka nishaɗi babu ƙaƙƙautawa.
Madalla da tashar Ku Karkaɗa Kunnuwa Ku Sha Labari.
Ku karkaɗe kunnuwan ku ku sha labari, tashar YouTube da ke kawo ma mai kallo da saurare labaran manyan marubutan Hausa kuma masu kai cike da fasaha da balagar tsara labarai masu inganci.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen danna subscribe a wannan tasha don samun labarai masu cikakkar ma'ana da fa'ida.
Ku sha labari.
Ku karkaɗa kunnuwa ku sha labari.
Ku sha labari, kada ku bari ya baku labarin wannan tasha mai farin jini. Ku karkaɗa kunnuwan ku ku sha labari.
To masha Allah, da fatan masu sauraro za su bibiye mu domin jin wannan labari, domin jin yadda za ta kasance. Bari mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jikinsu ne ya sanyi inda zuciyarsu ke harbawa da sauri, sun kagara su ji shin wace ce Nur ɗin nan? Wace ce Nur? Garin Gangare gari ne mai cike da al'umma da dama wanda suka kasance da mabambanta addinai har ma da al'adu. Musulman da ke cikin garin ba su da yawa, shi ma sun musulunta ne sakamakon kuma wani bako da aka yi a garin wanda ya kasance musulmi. Nan fa ya fara kiran mutane ne zuwa ga addinin Allah. Wasu su sun aminta da karɓar addinin shi, wasu kuma suka juya mashi baya. Sarkin garin ya kasance ƙasur gubun arne wanda shi ke jagorantar bautar abin tsafin su wato Jaulan. A al'adar wannan gari, duk mace da ta haifi 'yan biyu wato tagwaye, a gabanta ake yanka su a shayar da Jaulan jinin su. Domin a binciken da suka yi sun gano tagwaye ne za su kawo ƙarshen su. Malam Mahabub shine farkon kawo musulunci a wannan garin. Tun farkon bayyana shi a wannan alƙaryar, matar shi ɗaya mai suna Mero. Kasancewa kowa zai iya gabatar da addinin shi ya sanya sarkin garin bai hana Mahabub ya yada addinin shi ba. Mahabub mutum ne mai sauƙin kai da kuma daɗin sha'ani. Shi ne sanadin da mutanen gari, hatta kuma wanda ba musulmai ba, suke ƙaunar shi. Matar shi mai mace ce mai haƙuri da kuma juriya, bata taɓa nuna ɓacin ranta ba, komi za ka yi mata, shi yasa Mahabub bai ƙaunar abin da ka ɓata mata rai. Kukanta ɗaya da ya jiyo ne cikin ɗaki ne ya sa shi nufar ɗakin da sauri tare da yayi labulan. Saurin goge hawayenta ta yi don gudun kada ya farga da kuma kukan da take yi. Maryama, ba za ki daina wannan damuwar da kukan koke-koken da kika sanya wa ranki ba? Haihuwa in muna da rabon ganin yaranmu za mu gani, ko kuma Allah bai bamu ba, mu yi haƙuri mu dangana mana. Kila ya fi sanin abin da ya sanya ya hana mu ma yaran, shi ne mafi alkhairin mu. Mara kada ki kasance cikin masu yi ma Allah butulci mana. Hawayen da ke gudu ne saman fuskarta ta share. Malam, ba rashin haihuwa kaɗai ke sa ni kuka ba. Malam, ka baro mahaifarka da kuma yan uwanka, mun dawo cikin arna mun tare. Baka gudun abin da zai faru nan gaba idan Allah ya azurta mu da 'ya'ya? Mu dogara ga Allah, shi ke yaye dukkanin damuwa. Zama cikin waɗanda ba musulmai ba ba kuma kada ki damu, kada ki damu. Za mu iya jihadi wurin jawo su zuwa cikin musulunci ta hanyar kyautata mu'amalar mu da su. Shikenan malam, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi, amin. Shi ma da amin ya amsa mata, sana ya fita daga ɗakin.
Kasancewar gidan ƙauye ne, haɗe suke da jama'u da dama, irin gidan nan ne da ake kira gidan gandu. Fitowa ta domin ɗora tuwon dare, ganin garin akwai hadari sosai. Murhu ta fara zuba ma itatuwa domin hura wuta. Jita an ture ta gefe da ƙarfi, ɗago kanta ta yi domin ranta ya riga da ya gama ɓaci. Ko wace ce za ta aikata mata haka? Cinyar ce a tsaye ta kwaɓa mummunar fuskarta tana hura hanci. Me ya kawo wadda ba ta da ɗabare jika a gurin murhun da ta riga ta san halin yanzu masu 'ya'ya ne kaɗai ke ɗora sanwa a kansa? Tabbas wannan magana ta taɓa ran Mairo, amma kasancewar ba mace bace mai son rigima, ƙyale ta tai tare kuma da shigewa ɗaki, hawaye na bin fuskarta. Aikin banza, sai dai a ci a yi kashi ko ɗa ɗaya an kasa haihuwa. Olu, zo ka amso mani gari na wurin Tanko. Tun bayan tashin ta yau take ta faman sheƙa amai har jikinta ma yi laushi. Wasa wasa tun ba ta gaskata ciki ba ta gaskata ciki ba ne ba har ya zo ya fara girma. Murna wurin Mahabub abun ba a magana. Cinyar kuwa ganin wannan ciki ba ƙaramin baƙin ciki ne bai zuciyarta ba, hasada da ƙyashi kuma suka fara tasiri a kanta. Tun bayan samun cikin Mero ta ɗaura aure da mugayen mafarkai. Sanar da Mahabub ta halin take ciki, don haka ruwan addu'a ya ci gaba da bata tare kuma da hana ta zuwa rafi ɗauko ruwa. Katon bakin shi ya wangale tare da kecewa da wata irin dariya. Ta a take jejin ya fara girgiza, bishiyoyin da ke kusa da ita suka fara kwaikwayon dariyar da yake, suma suna buɗe bakunansu. Ki bani ita Mero, ba za ki guje mani ba, alƙawarinmu yana kan nan kuma dole ne a cika mani shi. Ki miƙo ta. Ya ƙarasa maganar tare da miƙo wa Mero hannun shi da ya taho lu tamkar lagwani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Mero ta furta lokacin da ta farka daga wannan baccin mai ɗauke da mummunan mafarki. Maryama, lafiya muke faruwa? Cewar Mahabub. Kuka ne ya ƙwace mata, ta kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Da ƙyar da rarrashi ya shawo kanta, ta sanar da shi abin da ya faru. Tabbas hankalin shi ya tashi matuƙa, nuna ma Mairo ne kaɗai ne bai ba. Gudun da ya tashi hankalin nata. Kwantar mata da hankali ya tare da yi mata addu'a ta koma baccin. Tun safiya mai rake naƙuda, amma halin dauriya da ƙoƙarin irin nata ta kasa furta halin da take ciki. Wasa-wasa haihuwa sai ta yi kamar za ta zo, sai kuma ta ɗauke. Hankalin malam ya yi matuƙar tashi, don haka babban ƙawar Mero ya kira, wato Kulu, bata haihu ba sai gab da magariba. Ganin yara guda biyu, ɗaya mace sai kuma namiji, ya sa Mahbub jan wani dogon birki. Namijin ne kaɗai ke tsangara kuka, macen kuwa idanunta buɗe suke tangaram. Ta kafa mahaifiyar tata da idanunta tun zuwan ta duniya, har yanzu bata buɗe baki da sunan kuka ba. Abin da mai rake ji a jikinta ya sa ta sa ya huro ya huto Mahbub da hannu, ya fito Mahbub da hannu alamun ya zo. Ina miƙa godiya ta ga Allah da ya nuna mani gudan jini na kafin in koma gare shi. Jikina yana bani kwanaki na sun zo ƙarshe. Na so in rayu da kai da kuma yaran mu, amma Ubangiji bai rubuta ba. Mahbub, ga yara na na bar maka, kada ka bari su yi kukan rashin mahaifiya. Ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka, ina alfahari da kai a matsayin mijina. Na san yara na biyu. Abinda nake son faɗa maka game da macen shine, tari ne ya sarƙe ta tamkar wanda aka shaƙe lokaci ɗaya. Idanunta suka firfito, ta fara aman jini. Kalmatin shahada da take yi ne abu na ƙarshe, lokaci ɗaya kuma jikinta ya saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Kulu da Mahabub suka shiga maimaitawa, hawaye na gudana a fuskar su. A guje Cin Yare da ke laɓe jikin ɗakin ta nufi gidan sarki a guje domin shaida mashi an haifi tagwaye. Jin wannan labari da Cin Yare ta kawo ta sa sauran jama'ar da ke cikin fadar suka hau sambatu. Ina, ba zai yiwu ba, tagwaye ba zai yiwu ba, duk da ba addinin mu ɗaya ba, dole ne a kashe su, ba za su taɓa rayuwa cikin mu ba. Raka shi daɗe, me kake jira da ba za ka sa hauni ya ɗauko 'ya'yan a ƙaddamar musu ba? Har kowa ya ta tofa albarkacin bakin shi. Nan fa fadar ta kace me da kuma hayaniya, kowa na tofa albarkacin bakin shi. Ya isa, Sarki Gomal ya faɗa cikin kakkausan murya. Nan fa fadar ta yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A je a taho mani da Mahabub da kuma jarirai. Duk wanda ya nemi ya kawo muku tarnaƙi, ku gama da shi, ku taho da su. Tabbas yau abin bauta Jaulan za ta sha jini, domin ta jima rabon da ta sha jinin wani a wannan alƙaryar. Rufe bakin shi ke da wuya, wasu jibga-jibgan fadawa suka nufi gidan Mahabub. Cin Yare na biye da su.
Addu'a ya shafa mata tare da rufe mata idanunta da suka kalli sama tamkar zaka kira ta amsa. Kukan da jaririn ke tsanyarawa ne ya sa Mahabub umurtar Kulu da ta ɗauke shi. Kasa ɗaukar jaririn ta domin ilahirin jikinta kyarma yake. A gaban idon ta ƙawarta aminiyarta wadda duk duniya yanzu ita ta rage mata tun bayan zuwan su Mero a garin da ita suka fara cin karo cikin wahalar rayuwa. Sun taimake ta sun kuma ba ta kulawa ta musamman wanda shine silar musuluntar Kulu. Yau gashi ta waye gari Mero ta rasu ta tafi ta barta. Kuka jinjirin ke yi tamkar wanda ake yankan naman jikin shi. Saɓanin jaririyar da ko alamun za ta kuka ma babu face gawar mahaifiyarta da ta kafe da ido ko kyaftawa ma ba ta yi. Mahbub ɗaukar jaririn yayi wanda shine babban ya kuma fara mashi addu'a a cikin kunne tare da miƙa Kulu. Gawar matar shi ya rufe tare da kuma jinjirar domin a tunanin shi ita ma bata da rai kasancewa tun zuwanta duniya har yanzu ba ta kuka ba. Malam, ya zaka haɗa gawa da kuma jaririyar ka rufe? Da faranta ba mutuwa te ba. Cewa Kulu tana jijjiga jaririn da ke tsanyar kuka har yanzu. Kasa magana yayi domin yanzu ji yake ma jikin shi ne kaɗai ke motsi, amma kwata-kwata natsuwar shi ba tare da shi take ba. Cike da mamakinsa yake kallon jaririyar da ke faman tsotsar hannu idan ta a buɗe. Huɗu ba yayi mata tare da kallon Kulu. Jaririn sunan shi Annur, ita kuma Nur. Kofar da aka banko ne da ƙarfin tsiyaci ta haddasa farkar Annur ɗin da ke hannun Kulu ya ci gaba da tsala kukansa. Ku yi gaggawar miƙo jaririn domin cika umarnin mai martaba. Wani zabgegen ƙato ne ya furta tare da ƙwace Annur ɗin da ke hannun Kulu. Ba ku da imani, ba ku ga halin da mahaifiyar yaran ke ciki ba? Ta mutu ta bar su amma kuma za ku ƙwace su. Shin me kuke nufi da wannan azzalumar doka da har yau ba ku daina ta ba? Wannan wani irin mulkin zalunci ne, cewar Kulu tana ƙoƙarin ƙwace jinjiran. Juyin duniya sun yi amma Mahabub ya ƙi bayar da jaririyar. Murɗe shi suka yi tare kuma da ƙwace ta da ƙarfin tsiya. Jin hayaniyar jama'a ya sa mutanen gidan fitowa suka yi cirko-cirko gaba ɗaya aka tasa ƙeyar su tare kuma da nufar gidan sarki. Fada ta cika makil domin kallon yadda za a zubda jinin tagwayen. Baka san hukuncin haihuwar tagwaye a cikin wannan alƙaryar ba? Bambancin addinin mu da naka ba zai hana mu zartar da hukunci ba in dai a cikin mu kake, don haka dole ka haƙura da waɗannan yaran. Mun ji cewa mahaifiyarsu ta rasu, muna maka jaje. Hauni ga su, ka zartar da kuma hukunci a kansu. Mutumin da aka kira Hauni na ga ya taho da wata irin zabgegiyar adda tare da amsar yaran. Ina haɗa ku da girman Allah, kada ku kashe mani yara, su kaɗai na mallaka. Na yi muku alƙawari in dai har kuka bani su za ni bar maku garinku ba tare da na ƙara ko da sa'a ɗaya ba a cikin garin. Cewar Mahabub muryar suna kyarma. Bakin alƙalami ya riga ya bushe domin ko ni da matata ta haihu tagwaye ni ne ma na ba da su da hannuna aka kashe su, don haka kai ma a gaban ka za a halakar da su. Cewar sarkin cikin kakkausan murya. Hawaye ne ke kwaranya saman fuskar shi lokaci ɗaya kuma maganar marigayiya Maryamu ta fara yi mashi yawo a cikin kwalwa. Ba ina kuka ba ne dan ba mu samu haihuwa ba, ina kuka ne sakamakon baro asalinka da kai muka tare a cikin arna. Shin baka gudun ranar da muka samu haihuwa yaranmu matsalar da za su fuskanta cikin waɗannan mutanen? Allah sarki Maryama, ashe irin wannan matsalar take guje mani. Yau gashi maganar ta ta bayyana a gaban idona, za a kashe gudan jini na da suka kuma rage mani a duniya. Kwantar da jinjiran yayi tare da kuma daga kakkafar wukar da ke hannun shi da nufin raba ta gida biyu. Jiya ya hannun shi ya karkace daga setin jinjiran ya nufi katon tumbin da ke ce gare shi. Kafin ya ankara wukar ta nutse a cikin shi. Mahaukaciyar ƙara ya saki tare kuma da zubewa ƙasa yana shure-shure. Ganin wannan al'amarin nan fa mutanen gurin suka firgice suka fara iface-iface, wasu suka runtuma tare da kuma barin gurin a gigice. Mahabub bai kawo komi a ran shi ba domin addu'a yake Ubangiji ya kawo mashi mafita akan wannan al'amarin. Ciki kuma da tsantsar bacin ran sarki Gumel ya umarci wani mahaunan da ya datse kan jariran. Tun kafin ya kai ga ƙarasa a gurinta, gani suka yi an ɗage shi sama an jefar yana faɗuwa suka ga kan shi ya juye ko shurawa bai ba ya mutu. Tabbas duk wanda ke gurin hankalin shi ya mutu zuma ainin tsoro da fargaba suka darsu a cikin zukatan da zuciyar Gumel. Ɗauke ta, ka ɗauke ta, ku yi gaggawa barin fadar nan, kada in sake ganin fuskar ka a fadar nan, cewar Gumel cikin murya mai nuna ainihin tsoro da firgici.
Dukkan wasu mutane da suka yi saura a cikin fadar su nan sun firgita matuƙa ganin wannan al'amari. Nan fa alƙarya ta karaɗe da kuma gulmace-gulmacen gidan Mahabub an haifo mai tun tana jinjira ta lashe uwarta ta mutu. Gyara mai rai kamar yadda musulunci ya tanadar wa sauran musulmai. Yan uwan suka taru kuma aka kai mayar makwancinta. Kasance Kulu ba ta da kuma bare jika, domin mijinta ya jima da mutuwa, ita ta roƙi Mahabub ɗin cewa za ta kula da jariran. Da farko ya ƙi amincewa saboda ita ba maharamar shi bace, amma ganin ba yanda zai yi da jariran dole ne ya haƙura. Kulu ta fara kulawa da su. Madarar shanu da aka gyara Mahabub ya siyo ma jariran domin kuma rashin mahaifiyar tasu da suka yi. Annur ne kaɗai ke shan wannan madarar, Nur kuwa da zarar an bata za ta maido ta. Kulu sanar da malam ta halin da ake ciki. Sam bai damu ba sosai, domin a tunanin shi rashin mahaifiyarsu ne ya haddasa mata haka. Ranar da suka cika kwana 7 a duniya, ranar Mahabub ya so har ɗahir ɗan raguna da tinkiya domin yi ma yaran nasa yanka a gobe. Sun waye gari da wani irin tashin hankali mara misali, domin ganin tinkiyar Nur aka yi an kwakule 'yan cikinta ta yi musai. Nan fa wani surutu ya tashi, suka ci gaba da kiran Nur ɗin da mai ya hatta ragon sunanta bata ƙyale ba. Mahabub dai bai damu da wannan al'amarin da ya faru ba. Abin da ya fi aminta da shi shine karnuka ne suka shigo gidan kuma suka kashe tinkiyar. Da haka ko so ɗaya bai ji ya fara ma zargin iyar tashi ba. Har ka yanzu Nur bata buɗe baki da sunan kuka ba, sai dai ta saka hannunta ta yi ta tsotsa a bakinta. Anur kuwa yana shan madara kuma yayi baccin shi da rana, in dare yayi ma yayi. Sabanin Nur, in dare yayi bata bacci, sai gari ya waye take bacci, shi ma ba wani mai nauyi ba. Al'amarin ya fara damun Mahabub, don haka ƙwarya ya samu yana kuma masu yana masa addu'o'i su duka biyan. In an ba Anur zai sha, da an taho wurin Nur ruwan kaɗai sai ya bare, ko kuma ta datsa bakinta, ko an bata ma bata sha. Kulu ita dai tun da take ba ta taɓa jin ƙaunar Nur a zuciyarta ba. Yanzu abin da ya tsaida ta shine saboda Annur shi ma ba wani sosai take son shi ba. Kwatsam magana auren Kulu da Mahabub ta taso. Murna wurin Kulu tamkar ta zuba ruwa ƙasa ta sha, domin tun Mero na raye take ɗawainiya da soyayyar Mahabub. An yi aure, Kulu ta tare a gidan Mahabub. Nan fa tsanar da take nuna ma yaran ta shafi Annur, domin kuwa har shi yanzu ji take yi ba ta ƙaunar shi. A yanzu ba ta da wani buri da ya wuce ta kashe yaran su duka ta rayu daga ita sai Mahabub. Al'amarin Nur kuwa ruwa ne kaɗai za a bata ta karɓe shi ta sha. Mahabub yakan sanya yaran gaba yana kuma kallo, bai san lokacin da hawa yake wanke mashi fuska ba. In ya tuna da matar shi, ya yi rashin mata ta gari. Sunur na da wata 6 ta fara tafiya da kafafunta, saɓanin Annur da a lokacin yake rarrafe. Nan fa wani sabon surutu ya balle, aka shiga jifarta da kalmar mayya. Cinyere da Kulu wata irin abota ce suka ƙulla, tamkar da ma can a baya sun san juna. Nan suka shiga gallaza ma yara a tare. Sam a gaban Mahabub Kulu ba ta bayyana bakin halinta, sai in ya fice ya tafi hidindimin shi. Haka rayuwa ce ta tafiya har ta kawo yau su Nur ɗin suna da shekaru 2. Sam Nur ba ta da dariya bare ko murmushi. In ka tana labari to ɗayan biyu, ko dai wasa suke da Annur ko kuma Mahabub ne ya dawo gida. Jininta ya zo ɗaya da na ɗiyar Cinyere, wato Nuzla, sa'ar ta ce shekarunsu ɗaya. Duk da Cinyere ba ta sa abotan nan, amma kuma babu yadda ta iya, haka take ƙyale tana kullace da Nur ɗin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.